Ya yi hani game da wannan ɗabi'a. Hadisin Abdullahi dan Umar, Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa man jarra thawbahu khuyala'a, duk wanda ya ja tufafinsa a ƙasa, ko rigarsa ko wandonsa ya ja a ƙasa saboda girman kai, saboda jiji da kai da nuna isa, lam yanzurullahu ilaihi yawmal qiyama. Manzo Allah ya ce ran tashin kiyama Allah ba zai masa kallon rahama da tausayi da jin kai ba. Da haka duk mutumin da ya zama jiji da kai ko girman kai ko nuna isa yasa yake jan rigarsa a ƙasa, ko yake jan wandon shi a ƙasa, ko yake jan mayafinsa a ƙasa, to ranar kiyama Allah masarki ba zai masa kallo na jin kai, kallo na rahama ba. Allah ka tsare mu. Hakan na Abdullahi dan Umar ya sake rubuta hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah yake cewa man ta'azzama fi nafsihi, duk mutumin da a cikin ransa, a cikin zuciyarsa, kaga yanzu ba wanda ya sani, ya ga cewa shi fa wani ne, ya ga girman kansa, ya ga darajar kansa, ya ga buwayar kansa, ya san cewa shi fa wane ne a cikin ransa, amma waqta da fi mishiyatihi, manzo Allah ce bayan yayi wannan cikin zuciyarsa, ta waje kuma sai ya dinga taƙama a tafiyarsa. Kaga yanzu a ciki yayi al'ujubu, a waje yayi alkibru. Ya haɗa jiji da kai ta ciki, ya haɗa girman kai ta waje. Manzo Allah ya ce shikenan, in dai haɗa wannan ɗabi'u guda biyu, laqiya Allah tabaraka wa ta'ala wa alaihi ghadban, ranar kiyama zai haɗu da Allah. Idan suka haɗu da Allah, zai haɗu da Allah, Allah yana mai fushi da shi. Da haka zai ga Allah ya fusata, daga ya zo gaban Allah, Allah zai wa kowa hisabi, kai da Allah za ku yi magana. Wannan ba wani tafinta tsakanin.